Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kotu ta tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Ina amfani da wannan dama in taya Abba Kabir Yusuf na Kano murna. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alheri. Na farko dai, waɗannan ƙuri'un da aka zaftare wa Abba an dawo masa da abubuwansa, kuma sannan kotu ta yarda da shaidun da INEC ta bayar. Kuma ya tabbata kenan Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP ne. Dama addu'ar da muke a garin Kano kenan, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alheri. To Allah subhanahu wataala ya sanya alheri. Duk wani masifa da bala'i da tashi hankali Allah ya kawo mana da shi a garin Kano, Allah ya sa kan ya zama mana mafi alheri.
Abba jikan Dabo.
Abba jikan Dabo.
Bani tambura sanna sanna.
Gwamna jikan Dabo.
Kanawa farin ciki yau ya samu.
Gwamna jikan Dabo.
Ga mai farar shiga nan gwamnan mu.
Gwamna jikan Dabo.
Alkhairi gida gida har ɗakin mu.
Gwamna jikan Dabo.
Mun zaɓa Abba shi ke kishin mu.
Gwamna jikan Dabo.
Shi za ya zo ya kara mutuncin mu.
Gwamna jikan Dabo.
Hamisu Gwarmai yau ga waƙar ka.
Abba jikan Dabo.
Dan gwagwarmaya muna yaba aikinka.
Gwamna jikan Dabo.
Ka biya kuɗi a doko 'yar ganga.
Gwamna jikan Dabo.
Waƙa ta Abba sabon gwamnanka.
Gwamna jikan Dabo.
Hamisu Gwarmai Allah ya tsare ka.
Abba jikan Dabo.
Tijjani Gandu ne ke waƙar.
Ya Ubangijin mu tabara, sitira gare muka kara, har makiya su kan masirara, komai na kaddara zan tsara, yin marshe ta kai ni ga ƙofar tsira. Yarda ta tabbatar da aminci da wanda baya yin kakaci, Ahmadu shugaban musulunci.
Down, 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 gashi ana ta meeting, ana ta meeting, fail, fail, yeah, ai saura confusion. Allah ya sauwaƙe daga confusion, aka babu promotion. Karshe, wannan season ya zama end of discussion. To ina patient, bai kawo contribution. Ana.
Zama daram da ƙau Abba. Korar kare ku ce musu korar kare. Yanzu yanzu kotu ta yi hukunci. Mazambata ku bar ha'inci.
Ni fa hankalina bai ƙara kwanciya da wannan shari'ar ta Kano ba sai da na ji wani baiti daga cikin sabuwar waƙar da Tijjani Gandu ya yi, inda yake cewa kaza mu za mu ƙyale kiki kwana tone tone, ranar da za mu fige ba shawara muke ba.
Kaza mu za mu ƙyale kiki kwana tone tone, ranar da za mu fige ba shawara muke ba. Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Kai ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Daraja ko martaba sai gun masu baiwa.
Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Ga tauraron sama'u mai haske na fitowa.
Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Hadari mai zubar ruwa za ka gushe kishirwa.
Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Ga dodon mayaudara zo ka kaɗe kulawa.
Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Da ka motsa suna gani sai ka hana su tsaiwa.
Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Kai Alumbuci shi ya ce a rero waƙar Kanawa.
Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Alumbuci na Kwankwasiya amana ne ga kowa.
Ga Abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
To masu kallon mu kai tsaye a daidai wannan lokaci daga nan birnin Kano, inda al'umma suka fito domin gwada murnar su da nasara da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samu a kotun koli bayan fuskantar shari'a a kotun wato sauraron korafin zaɓe zuwa kotun wato zuwa kotun ɗaukaka ƙara, inda kotun zaɓen ta yi wato kotun kolin ta yi watsi da abubuwan da kotu na baya suka yi. Yanda ta tabbata gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf shine zai ci gaba da kasancewa a matsayin gwamnan jihar Kano har zuwa nan shekara ta 2023. A al'ummar jihar Kano kuke gani suke ta maza da mata, manya da yara suka fito tituna domin gwada wato farin cikin su da yadda wannan nasara ta Gawuna ta zo musu. Kusan a iya cewa a al'ummar jihar Kano baki har kunne da wannan nasara, wasu da dama suna nasara, to amma wannan sakamako zai iya zuwa wasu da rashin jin daɗi kamar yadda wasu ke bayyana jin daɗi. Bari mu gani. Bari mu ji wasu daga cikin al'umma ko me suke cewa game da wannan nasara da shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samu. Me za ka ce?
Ni yanzu ba abin da zan fara cewa Allah sai dai in ce alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah kai ne abin godiya, Allah mun gode maka. Daman shi Allah haka yake, shi ne yake bayarwa kuma shi yake hanawa.
To amma gashi na kai wata shiga kamar shigar Gawuna.
Na yi ta ne saboda mu duk wanda Allah ya bawa, ko abban ko Gawunan, mu za mu, saboda mun san Allah ne ya yanke hukunci. Amma to daman mu mun san ga wanda Allah ya bawa ake so a karɓa. To amma duk abin da mu Allah ya yi ba abin da za mu ce sai godiya.
To bari mu je na kusa da shi mu ji me nace. Kamar kai me ra'ayinka kan wannan nasara da shi a gwamnan jihar Kano ya samu?
A muna farin Assalamu alaikum. To wannan abu dai komai na Allah ne.
Haka.
Ba a cewa komai.
To kai dan wace jam'iyya ne?
Daman ni ɗan jam'iyyar ba kowa ba ne.
Kai ba kowa. To amma ya kaji da wannan nasara?
Yawwa, ni duk wanda Allah ya bawa, yawwa, alhamdulillah za mu ce.
Haka.
Saboda zaɓin Allah shine ba zaɓin mu ba.
To mun gode.
Saboda abubuwan da ya sa muka daina zaɓe, saboda shugabannin baya da suka gabata.
To wani fata kake wa shi gwamnan jihar Kano mai ci Abba Kabir Yusuf?
To Allah ya riko da hannunsa, Allah ya tallafe shi, kuma Allah ya samu.
To bari a gefe guda ga wani shi ma na ga yana ta murmushi. Kamar me za ka ce kan wannan nasara?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya mun ji daɗi, mun ji daɗi da Abba ya samu nasara akan wannan kujera. Kuma muna farin ciki kuma ga al'umma a duniya ta gani, kowa ya gani, gashi ana ta celebration, ana ta murna, ana godiya ga Allah da ya tabbatar mana da wannan kujera.
Kamar me kake fatan shi gwamna mai da hankali a kai?
Muna fatan gwamna irin ayyukan da ya ɗauko na ci gaba na alkhairi na jihar Kano, na gadoji da abubuwa da asibitittuka da ziyara da yake kaiwa ba zata, ya kasance ya ci gaba, ya daure, ya taimaka mana, ya ci gaba da wannan abu.
To ga wani mai yanka kaji, me za ka ce kai ma?
Gaskiya mun gode da wannan nasara da Musa, mun gode ma Allah. Sai dai mu fatan Allah ya bayi nasara mu yi mana aiki sosai. Ya gode.
To
Yawa.
kai me za ka ce?
A dangane da wannan abu da hukunci da kotu ta ni dama a ɓangaren adawa ne.
Ɓangaren Gawuna kenan.
Bangaren Gawuna.
To yanzu ga shi Gawuna bai zo ba, me za ka ce?
To ai yanzu siyasa ta ƙare, yanzu fatan mu dai Allah ya kai mu wani jikon.
Yanzu ka gamsu da yadda Abba yake gwamnati ka bi?
Na gamsu da hukuncin kotu.
Za ka yi waya kenan ka jam'iyyar NPP.
A'a, a'a.
To wasu al'ummar jihar Kano kenan, kamar da kuke iya ganowa a can, a duk yadda kuke ganowa za ku ga al'umma ne ke nuna farin cikin su da wannan nasara ta yin nasara da shi Gawuna a kotu. Kamar me za ka ce game da wannan nasara da shi wato a wannan kotu?
Assalamu alaikum. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mu Allah godiya. Saboda ni farin ciki na ban zaɓi Abba ba, amma a tsarin siyasa da inda al'amari yake da demokuraɗiyya ta ɗore, ina matuƙar farin cikin Wannan abu da ya faru.
Haka.
Kuma da yake 'ya'yanmu ba su samu raunuka ba, kashe mana 'ya'ya ba, alhamdulillah, mun gode Allah, kuma Allah ya bashi ikon gudanar da mulkinsa.
Na gode. To, kai tsaye daga nan jihar Kano kenan, inda al'umma da dama ke ci gaba da bayyana fatansu game da wannan nasara da shi Abba Kabir Yusuf ya samu a matsayinsa na gwamnan jihar Kano. Alhaji, ka faɗa min sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abba Isa Umar mai rigar fata Sani mai rage.
Kamar mai zaka ce kan wannan nasara da shi gwamnan Kano ya samu a kotu?
Alhamdulillah, babu abin da zamu ce da Allah subhanahu wa ta'ala. Wato mu a jihar Kano an san mu da jajircewa akan abin da muke. Wato shi ainihin Abba Kabir Yusuf, a Excellency gwamnan jihar Kano, dama kusan shi ne wanda 'yan jihar Kano suka zaɓa, kuma shi ne wanda muke sa ran zai ci gaba da gudanar da ayyukan da ya kamata a jihar Kano.
Haka.
Abba gwamna ne mutumin arziki, mutumin kirki.
Kamar wanda fata kake masa?
Kai, inda mafata ba zai yi. Ai muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Muna yi fatan alheri, muna fatan ya dora daga inda ya tsaya, ya ci gaba daga inda ya tsaya. Ubangiji Allah ya dafa masa, ya bashi nasara, ya ci gaba da ta aika na gari.
To, mun gode. Daga nan birnin Kano kenan, inda kuke ta ganin matasa ke ta guje-guje da ababen hawa tare da bayyana farin cikin su kan wannan nasara da shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samu a ita wannan kotu ta koli. Wannan na gwada kenan a kotun ta kori a Nasir Yusuf Gawuna, ta yi watsi da nasarar da ya samu a kotun sauraron korafin zaɓe, wato tribunal. A kenan gwamnan jihar Kano zai ci gaba da gwamnati kamar da doka ta ba shi dama har daga nan zuwa shekarar 2027, lokacin da hukumar zaɓe za ta sake yin zaɓe.
So we do our celebration today. Inshallah.
Me za ka ce game da wannan nasara?
To, wannan nasara, alhamdulillah, muna gode wa Allah da Allah ya tabbatar da wannan hukunci aka yi cikin sauƙi, cikin koshin lafiya, cikin lumana, kuma Allah ya tabbatar da shi a cikin alkhairi. Allah ya bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Muna fatan Allah ya taya shi riko, Allah ya tabbatar da
To, wasu kenan al'ummar jihar Kano. Dan Allah ku daina bi na. Me za ka ce game da wannan nasara da Abba Kabir suka samu a kotu?
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da za mu iya cewa sai dai mu yi wa Allah godiya, sai dai mu yi wa Allah godiya, shine kadai kawai abin da za mu iya faɗa.
To, kai me za ka ce?
Ba abin da za mu ce sai godiya. Allah mun gode ma, mun kwana muna karatu, mun kwana muna addu'a. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode, mun gode.
Kai me za ka ce?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ya koran mana yayin iska masu bakin iyaye.
Assalamu alaikum. Dukkan yabo ya tabbata da Allah mai komai mai komai, shi yake karɓa, shi yake bayarwa, shi ne wanda ya ce in kai mulki sai kai mulki, ba wanda ya isa ya hana. Allah mun gode ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya tabbatar mana da nasarar mu.
Allah mun gode ma, Allah mun gode ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah.
Alhamdulillah, muna mutuka farin ciki da Allah ya tabbatar da
Alhamdulillah. Godiya mara iyaka. Allah ya tsara wa Abba nasara, magautansa Allah ya rusa su. Yan jihar Kano Allah ya sa su amfana.
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Allah muna godiya ga
Addu'a ta ga al'ummar jihar Kano na
Abin ba a cewa komai, al'ummar jihar Kano suna cikin murna da dama, domin kan wasu dandazon matasa ne ga su suke ta tattashewa, suna tsalle, suna nuna goyon bayan su ga shi a gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. A duk inda kai ga shi nan mutane da dama suka fito domin su gwada a farin cikin su. Duk inda ka duba za ka ga al'umma ne ke tattaunawa kan wannan batu na ita wannan nasara da har jama'a bakin rumfunan su na kasuwanci suna gwada farin ciki da wannan nasara da shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samu. To baba, ka faɗa mun su.
Gaskiya muna cikin farin ciki a yau. Wallahi wallahi, Allah mun gode ma, mun gode Allah akan abin da aka ba mu.
To kai
Wallahi ba kuma ba mu aka yi ba, ba mu aka yi ba, ci muka yi dama.
Daman ka zaɓe shi kenan?
Eh, na zaɓe shi. Ba mu aka yi ba, ci muka yi.
Amma kafin wannan rana wace fargaba ko
Wallahi tallahi, Allah dai ya san irin fargabar da muke ciki. Eh, Ganduje ya cuce mu. Tabbas.
Kamar me za ka ce da wannan nasara?
Alhamdulillah, alhamdulillah, nasara ta tabbata ga al'umma nan, yara da manya, jami'an tsaro da sibilin, kowa na ta murna a wannan gari. Annishuwa dan ma dai Allah ya sa an yi abin kafin lokacin da za a tafi masallacin Juma'a. Da rana ce ba da rana ce wacce za a ce ba ranar Juma'a ba, to celebration daga nan har dare. Alhamdulillah.
So daga nan kenan birnin Kano inda al'umma ke ta gwada farin cikin su. A Malam Dogo, ai ka fi mara tsayi. Me za ka ce to?
Mu yanzu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah mun gode ma, saboda mun roki Allah yi mana dan Annabi Muhammadu ya yi mana. Wayannan azzalumai na APC, Allah ya nuna musu ba komai ba ne su.
To kai me za ka ce?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah ya nuna mana wannan rana ta farin ciki. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Assalamu alaikum.
To abin da nake iya ganowa daga duka yadda ake ta gudanar da murna da farin ciki kenan a nan birnin Kano. A wanda gani so yake yayi magana ya bayyana ra'ayinsa game da wannan hukunci kotun koli ta yanke a wannan rana. Nan titi ne kuma al'umma duka sun fito da suke birnin Kano domin gwada farin cikin su da wannan nasara da shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kai ga nasara a kotu. A yadda ka gani mutane suke ta guje-guje kenan domin tabbatar da tsaro. A can kuma ina iya gano jami'an tsaro suna zagayawa domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a nan birnin Kano. Al'umma na ci gaba da murna ta yin nasarar shi wannan gwamna na Kano Abba Kabir Yusuf a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. A mutane ke nake da faɗin motoci da kuma wato suke ta guje-guje don nuna farin ciki da jin daɗi da wannan nasara ta gwamnan jihar Kano da ya samu a ita wannan kotu ta koli.
Ba mai gida Kano sai afu wallahi. Kano sai afu.
To bari mu zagaya da ku wasu sassan domin jin me mutane suke cewa ga game da ita wannan nasara ta.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Ku ci gaba da kasancewa da Martaba Tech Online mai watsa shirye-shiryen ta intanet don kawo muku yadda al'amura suke gudana a nan birnin Kano. A ci gaba da murna da ake yi ta yin nasara ta shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a kotun koli. A suna na Suleiman Ibrahim Matsumo da nake kawo muku yadda wannan shagulgula suke kasancewa a nan birnin Kano kai tsaye. Mutane na ci gaba da wato yin guje-guje da ababen hawa domin murna da wannan nasara ta shi a gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. A nan jami'an tsaro ne suke kewayawa domin tabbatar da tsaro a nan birnin Kano. A duk inda kai al'umma ne suka riga suka fito suke ta nuna farin ciki da nishaɗi game da wannan nasara da shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya samu a nan Kano. To ni ma na ga duk inda dai jama'a ɗaga hannu suke suna buƙatar na haska su domin su kasance ko su zama daga cikin waɗanda suke gwada murnarsu a yayin da ake wannan celebration ko kuma murna na yin nasarar gwamna Abba Kabir Yusuf. Bari mu zagaya da ku wasu sassan na birnin Kano inda za mu ga wani hali ake ciki. Ku da kasancewa da wata baƙin da ake.